Za ka ga mutum yana yawo a cikin kasuwanni bana, gashi nan ana tafiya kasuwan nan, a ce da shi a koma wancan a dawo. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce wa qad waqa'a ismuhu fil mauta, bai sani ba ashe sunansa yana cikin matattun bana. Ko babu shakka haka ne. Ai ko a masallacin da muke zaune, Allah kaɗai san wanda zai kai baɗi, Allah kaɗai sani. To saboda haka yasa su mala'ikun sun riga sun sani, an riga an ɗebo an rubuta, amma kafin ranan babu mala'ikan da ya sani. Duk da cewar abin yana rubuce a Lauhin Mahfuz, babu wanda ya isa ya sani sai Allah. Kuma su mala'iku ba su saba ma Allah. Saboda haka idan shekara ta zo, zai ce ku yi kofin abin da zai auku na shekarar bana. To kaga dan adam ne zai dan leƙa ya ce kai bari dan ɗebo amsan na baɗi ko? A to banda mala'ika ba zai taɓa ƙetare umarnin Allah ba. Saboda haka in ya tafi Lauhin Mahfuz, abin da zai auku a shekarar bana iyakanta zai ɗeba. Ba mamaki Allah ma ba zai bashi ikon gani ba, ba mamaki kuma Allah ya bashi iko, tunda ya gaya mana la ya'asuna Allah, ba su saban Allah. Saboda haka ko da suna gani ba za su saba ma Allah ba. To saboda haka sai Abdullahi bin Abbas ya karanta wannan sura, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce fa fi tilka laila, a wannan dare, yufraqu amru duniya, ake rarraba al'amarin hukuncin Allah na duniya gaba ɗayanta, ila misliha, zuwa baɗuwar haka, min ƙabilin, shekara mai zuwa, in ji Abdullahi bin Abbas. Wannan yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, sai yana ta bayanin al-Imam Nawawi da yake kawowa. Sannan akwai inda kuma Abdullahi bin Abbas da ya karanta wannan aya, fiha yufraqu kullu amrin Hakim, sai Abdullahi bin Abbas ya ce yuktabu min ummil kitabi. So kaga maimakon a ce min Lauhil Mahfuz, ana rubutawa daga Ummul kitabi, uwar littafi. Uwar littafi ita ce Lauhil Mahfuz. Daga Lauhil Mahfuz ake yin kofi, ana kofin fi Lailatul Qadri, a wannan dare, ma yakunu fi sana, duk abin da zai auku a wannan shekara. Sai ya ce min mautin, kama daga mutuwa, wa hayatin, da rayuwa, wa rizqin, da azurtawa, wa matsarin, da ruwan sama, wa shay'in. Ya ce duk komai ka sani, komi ka sani, mala'iku sun riga suna da iliminsa. Saboda haka mala'ika yana ganin ka kana tafiya, ya san za ka mutu nan da baɗi, ya riga ya sani, saboda Allah ya sa ya kwafi ya, domin abin da ya sa Allah yake sa mala'ikun su yi kwafi, saboda mala'ikun suna da ayyukan da suke ma Allah, kowa da irin aikin da yake ma Allah. Kamar misali, akwai mala'iku masu rabon ruwan sama. Kaga da a gaya musu wannan garin ne za a ba su ruwa, ga yawan shi, kuma ga ranakun da za a bayar. Wancan garin fari za su yi, don haka kar ku ba su ruwa duk shekarar nan. Waɗannan garin kuma za su roƙi Allah, to sai a kai ruwa. To kaga duk wannan yana daga cikin ayyukan mala'iku, saboda haka yasa mala'ikun suke sani. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce hattal hujjaj, wallahi hatta alhazai, yaktubuna yahujju fulanun wa yahujju fulanun. Mala'iku sun rubuta bana wani zai samu damar hajji. Kaga idan kana cikin masu zuwa aikin hajji na baɗi, to bana an riga an sanar. To ya ce wannan fahimtar Abdullahi bin Abbas. Sannan ka dawo ka samu Alhassan al-Basri, tabi'i ne, ga alimamu Mujahid, ga alimamu Qatada, waɗanda suna cewa yubramu fi Lailatul Qadr fi shahri Ramadan. Kaga sun haɗa maganar, a daren Lailatul Qadri a watan Ramadan ake tabbatar da kullu ajalin, duk wani ajali, wa amalin, da aiki, wa khalqin wa rizqin, da halittar da Allah zai yi, da arzikin da zai bayar, wa ma yakunu fi tilka sana, duk abin da zai auku a wannan shekaran an riga an gama. To wannan bayani da muka yi, kaga kamar da nace zaka gana tafsirin al-Imam tabari, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin al-Imam al-Baghawi, za gani a mujallal na 7 shafin 227, Ibn al-Arabi, al-Imam al-Qurtubi. Akwai littafi ma wanda al-Imam al-Baihaqi ya rubuta, wani littafi mai albarka wanda ya warware bayanai wata mushkiloli da aka samu ta ayoyin Alkur'ani da ake kira Fada'ilul Awqati.